Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Duk abin da zai samu a duniya da duk abin da zai ci a duniya, duk wani muwalata da zai yi, a sannan za a rubuta. Wa ajalihi, sai a rubuta abin da zai kashe shi. Wa amalihi, da aikinsa, duk abin da zai a duniya a sannan za a rubuta. Wa shaqiyan aw sa'idan, dan wuta ne shi ko dan aljanna ne shi, a sannan za a rubuta. To da yawa muna wahalar da kanmu, sai yanzu in cuce ka dan ina son yi arziki, kuma ba zan yi ba, saboda tun ina cikin mahaifiyata ba a rubuta ba. Abin da aka rubuta mun shine zan iya samuwa tare da kai. In ba a rubuta shi ba, zan same shi ba. Saboda haka lalle ka tsaya wa gaskiya. Duk abin da ya faɗo hannunka shine rabanka. Wanda duk bai faɗo hannunka ba, kai kai ƙoƙarin ya faɗo hannunka ba zai faɗo ba. Abin duk da kaga ka samu, ka yi cuta ka samu, ko ka yi sata ka samu, da ba kai cutar ko satar ba, ai sai ka same shi. Dan rubutacce an rubuta maka. Sannan wani akwai kuma wani hadisi shi ma za ka ajiye shi a zuciyarka ya zame maka amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arzikin mutum yana neman sa fiye da inda ajalinsa yake neman sa. Ka san mutum duk inda yake tare da ajalinsa, to arzikinsa ya fi neman sa fiye da ajalin, dan sai ya cinye arzikin sa nan zai mutu. A kula sosai, ya kula sosai.
Na gode. Insha Allah kuma duk abin da ka gaya min in Allah ya zan riƙe. Na kuma riƙe sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Na gode.
‘Yata ta kaina, ki kwantar da hankalinki. Taimakonki ya zama miki riba a rayuwa. Kin samu abin da kike so. Zuciyarki ta kasance ta samu abin farin ciki a rayuwa. A'a, dariya ma na baki? Kai, 'ya'yan zamani manya.
Wanda take so. Shi yasa kaga duk wannan matsala tana faruwa, ina ga gwaje-gwajen nan ba zai mata amfanin komai ba.
Wai kina nufin ki ce mun kinga yi mun bayanin wai me yake nufi ne kinga kina nufin ki ce mun wai yarinyar nan ciwon soyayya ne yake damun ta? Waye wannan?
Wani ne Habib.
Ai a wani gari yake?
A nan garin yake.
Nan garin?
Eh.
Duk lokacin da muke son ki nuna mana shi, za ki nuna mana shi.
Ko yanzu ma za mu iya zuwa.
To tashi mu je.
Assalamu alaikum.
Allah mai gida, mai shagon nan nake tambaya.
Jiyan nan aka zo aka tafi da shi ƙauye. Dan matar da zai aura ce ta rasu.
Jiya jiyan nan? Kawai na san nisa ne?
A gaskiya da nisa.
Ba komai, ba komai, ba komai. Allah ƙara ku. Na gode.
Fati. Fati.
Na'am baba, sannu.
Yawwa, sannu. Lafiya. Wai yana ga ke damuwar taki ma ta yi yawa ne, wani irin damuwa ce wannan?
Ba komai.
A'a, ikon Allah. To kuma shi ai dole duk sanda aka mutum ya tagumi an san akwai abin da yake damunsa. In ba ki gaya mana matsalar ki ba, suwa za ki gaya wa duk garin nan? Mu fa jin daɗin ki shine namu, ɓacin ranki kuma shine mu tashin hankalin mu.
Haka ne. Dama ba wani abu ba ne ba. Wannan ƙawar tawa?
Eh.
To ita ce ba ta da lafiya. Wallahi ba ta da lafiya, tana cikin wani hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma ba a gaya mun tun wuri ba, ban sani ba.
To baba, ai matsalar ta ce.
Ba irin wacce za mu yi maganin ta ba ce?
To ba iya baba. Matsalar ta ce wata iri baba.
To wace za mu yi magani ba ce kenan?
To wani take so ne kuma bata gaya masa ba.
Ka take son sa bai san tana son sa ba?
Bai sani ba baba.
A to wannan ai shirme ta yi. Ai ta shiriri ta. Ai tun wuri faɗa ake yi. To yanzu kin sani abin da ya kamata a yi, ki je ki samu kawunta mai ki gaya masa. Wataƙila shi yana da yadda za a yi, shi ƙanin mahaifinta. Wato Hajiya, abin arzikin da kika yi shine na zo in yi miki godiya. Wannan yaro da kika bashi jari, ga yaro nan ga miki yanzu shago ya kan kama, harka tana ta tafiya yadda ya kamata kamar ba shi ba. To maimakon mu aiko mu ce ana godiya, shine ce ni a matsayina na kawunsa bari in zo in miki godiya. Wannan abin arzikin da kika yi Hajiya, Allah ya saka miki da alheri. Kuma da ana samun mata irin ku, ko in ce mutane irin ku masu taimakawa masu neman taimako, to da duk matsaloli ma ba a shige su ba. Duk da ba zai ana sace-sace, ana sa ido, ana bakin ciki da wasu abubuwa ba. To wannan mai gida kuma naki mahaifinki, Allah Ubangiji ya ji kansa.
Amu.
Gashi ya mutu ya bar abin arziki, mu muna ganin amfaninsa.
Kai da abinka, ai yi wa kai ne. Saboda na taimake shi, to ai ni a ganina ba wani abu ba ne. Kai da abinka, ai yi wa kai ne. Saboda na taimake shi, to ai ni a ganina ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne. Allah ya saka miki da alheri.
Wato a bisa amanan shi da riƙon gaskiyansa, wannan abun shi ya jawo hankalina har ya kai ga na kwaɗaita wa zuciyata kasancewa matarsa. Saboda haka babba ba wani abu.
Allah ya raba ki da duniya lafiya. To Hajiya, da yake ina kan hanya zan koma.
A'a. Duk da kasancewan ba a gama abinci ba yanzu, amma bari dai in jin kawo maka tsirki.
To.
Sarki. Allah ya miki albarka yarinya. A ai ba sai kin wahala kanki ba, zan buɗe. Ai ni rabon da in haɗu da irin wannan ɗin ai an daɗe. Wato hajiya, irin abun arzikin da kike yi hajiya, to sai dai kawai a ce miki Allah ya saka miki da alheri hajiya. Ina ba muku ai ba. A to hajiya, ita dusa a wara da kika gani, inda ita ake wannan abu. A wata rana lokacin muna irin za mu maka. Kai. Hajiya. Hajiya. Duk mutumin da yake buƙatar taimako a taimake shi wallahi. Wallahi hajiya. Allah yana son mai taimakon mai taimaka mutane. Allah yana ƙaunarsa.
To baffa, to me kuma abin kuka? Ka daina wannan kukan da kake yi dan Allah. Ka gani abin da nake so da kai yanzu. Idan kana da wani buƙatan ma, ka zo ka same ni, insha Allahu ne zan taimake.
To hajiya na gode. Ina da shi kuwa amma sai na lissafo. Ba kayan ɗaki. Kuma ta samu mijin. Ba taimaka mu.
To ai shi kenan. Wannan duk abu mai sauƙi ne, kar ka damu.
Ai ba zan ban nan ba hajiya, sai na cinye abin.
Ki ce lalle ina da manyan baki.
Wallahi.
Kuma kwana biyu shiru ba a ganin ku?
Wallahi. Sai a hankali ne kawai.
Kai, ina zuwa, ina zuwa, lafiya lau, ina zuwa. Ina kuma kika shiga wasu na kwana biyu ba na ganin ki?
Wallahi ina gida.
To kawai sai ki daina fita?
Kawai sai a hankali ne.
Har nake cewa ko laifi aka yi miki ko ni na miki laifi ne ba na ganin ki ko wani abu.
Wallahi ba komai, kawai kwana biyu na ji ban son fita haka kawai.
A'a manya saboda rana. To mu ina ruwan mu da rana mutanen karkara.
Sai a hankali.
Wallahi. Amma ki gani wani abu na abin nan.
Me nake gani kamar katin aure?
Eh, katina ne ai.
Katin ka.
Wala katin aure na ne. Ina ta jiran ta dama in ta zo in gaya mata kuma na gaban ganta ba shi don ce to ko sai an kai mata gida ai.
Aure ba labari sai kwatsam kawai.
Kin san mutanen karkara. Mu da bai ko da aure duka ake yi, satin nan suka yi mun waya kawai suka ce mun wai an mun mata.
Yanzu yaushe za ka tafi?
Ai rana ita zan tafi.
Shikenan ba matsala, zan dai ga abin da zan. To ya labarin
Kai kasuwa ga kaya ma muna ta ana ta makalewa ai kasuwa alhamdulillah. Ana samun ciniki kan.
Lallai ko. Yayi kyau, haka ake so.
Ana samun ciniki.
To shikenan, ba komai.
Ai kin mun taimako sosai.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Haka ake so, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Ba matsala.
Amin amin.
To mu za mu.
To za ku koma? To in Allah ya sai na ji ki ko?
To shikenan, sai an jima.
Yau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallah.
Ana. Allah ya yi.
Karamakallah.
Barka da zuwa. Barka da yamma.
Ya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau wallahi. Mun same ku lafiya.
Alhamdulillah. A lafiya alhamdulillah.
Ya gida kuma?
A lafiya sun wallahi masha Allah.
Masha Allah. Madalla.
Ina wani lafiya kalau.
Kuma a karmakallahu gaskiya babu abin da zan ce ma sai dai godiya bisa dutar da ka dora ni da abubuwan da ka gaggaya mini da duk nasihohin da kai min na duniya, yanzu gashi na gansu. Saboda duk mutum na rayuwa ta duniya in dai zai dogara da gaskiya to zai samu nasara. Yau gashi na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha, hatta abin hawa ma na fi ƙarfin sa. To saboda haka da na dawo na ce to babu wanda ya dace in sauri in zo in samu in sanarwa ga irin abin da Allah ya mani irin ka. Ya sa na ce bara in sauri in zo in same ka. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya dafa.
Amin. To alhamdulillah. To daman ɗana, kamar inda na gaya maka a can baya, shine duk mutumin da ya riƙe gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya riƙe amana, to babu makawa wannan mutum sai Allah ya taimake shi har a gidan duniya su kafin lahira, kamar yanzu idan ta faru a kanka. Kuma dama akwai nassin hadisi na Annabi da yake cewa as-sa'idu man iza bi ghairihi, mai arziki na duniya da na lahira shine wanda ya karɓi wa'azi daga wanansa, ya ga wani abin da ya faru mara kyau akan wani shi ya guda ya ƙi, ya ga wani abin kirki wanda ya faru akan wani ya dimanci wannan abin yake yin sa, to shine mai arziki. Kaga yanzu duk mutumin da ya dubi irin rayuwarka ta da ya dawo ya dubi irin rayuwarka ta yanzu, ya tabbata ka yi riko da gaskiya, ka ji tsoron Allah, ka yi riko da amana, ba ka yi ha'inci ba. Domin matsawar za a yi hakan a rayuwa to sai an gaba daidai ba. Kai yanzu ka zama wata fitila da za ta haska mutane. Duk mutumin da ya dubi irin rayuwarka ta da ya kuma dubi yanzu da Allah ya mai da kai, ya tabbatar ka ji tsoron Allah, ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, ba ka yi ha'inci ba. A rayuwar nan babu abin da ke wahalar da mu illa abubuwan nan guda biyu, shine amana, rashin riƙon amana, sannan kuma ha'inci. Inda duka ga mutum yana wahala a cikin rayuwarsa in ba sa'a aka yi ba, To ya yi tuntuɓe da cin amana, bai yi aminci ba. Kuma amanan nan, kamar yadda na gaya maka a wancan karo, Allah subhanahu wata'ala sai da ya saka ta da ita da zumunci a gefen Allah ya Ubangiji sai ya saka ta a gefen siraɗi. Duk mutumin da zai zo ya hau siraɗi ya tsallake ya tafi aljanna, sai ya ci karo da amana, sai ya ci karo da zumunci. In ya cika amana da aka bashi da hanya nan da kanan sai aljanna. In ku bi cika amana da aka bashi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko ba wucewa zai yi ba. Saboda kuma gashi kai duk ka karɓi wannan nasihohi ga yadda Allah yi da kai, to ni na fi kowa farin ciki. Allah Ubangiji isa kuma dukkanin al'ummatanmu su kula da irin wannan. Eh, Allah isa haka, kuma duk wanda ya kula shi daga da kyau.
Allah ya saka da alheri. Kuma Allah da zan turo yara ma da sako sai su kawo maka in Allah yadda.
Dai kyauta ce, ai kai kana da masaniyar Allah Ubangiji ya gamsar da ni da irin abin da nake shi. Eh.
Zan turo Allah yadda. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka, za mu koma.
To babu ne. Bari ɗan saka mu. Ai sunna ce take ai. An koya ne sai a ɗan. To Allah ya tsare. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Tabbas shi ne ya samu rufin asiri. To ya aka yi kuɗi haka?
Wa alaikum salam. To kin dawo? Kin kai masa saƙon ko? To madalla, Allah ya albarka.
Baba, yanzu na ga wani bawan Allah ya fito daga wurinka. Kuma ni sanin da na yi mishi da shushaina yake yi, kuma na ga yanzu ya hau babban mota ya tafi.
Wannan da ke gani, kamar da kika faɗa, ɗan shushana ne a da. Nan ya zo a sannan yana sana'arsa ta shushana. Ya neme ni in ba shi shawara. Me zai kama a rayuwarsa wanda zai masa amfani rayuwarsa ta duniya har ta lahira. Sai na ba shi shawara akan cewa da farko ya riƙi gaskiya, sannan ya riƙe amana. Wannan matar da ke gani suna tare da ita, matarsa ce. Mahaifinta ya mutu ya bar mata dukiya mai yawa. Ita kuma ta amince shi take so, sannan ta ɗauki dukiyar nan tasa, sannan ta ɗauki wannan dukiyar ta gaba ɗaya ta danƙa masa. Kuma dama ina sha gaya miki irin wannan maganganun. Lalle duk inda saurayi zai zama ko duk inda budurwa za ta zama, to ta kasance mai tsoron Allah, ta kasance mai gaskiya, ta kasance mai riƙon amana. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa al'amanatu tajlibur rizqa wal khiyanatu tajlibul faqra. Abinda annabi yake cewa yi, ita riƙon amana ita ce take jawo arziki, talaka ya zama mai arziki in ya zama mutum mai riƙon amana. Sannan kuma ha'inci shi yake janyo talauci. Komai dukiyar mutum, komai damansa, komai ikon da yake da shi tare da dukiya, to ba yadda za a iya zama mai dukiya idan ya zama mutum ne shi mai cin amana. Dole ya zama ba zai zama mai dukiya ba, dole ya zama talaka, ya zama lalatacce, fakiri, kuma ya rasa alherin duniya, ya rasa na lahira idan ya zama mutum ne shi mai cin amana.
Ya ishe mu misali idan muka dubi kissa Annabi Yusuf a matsayinsa na saurayi matashi mai jin kansa, wanda duk wata buƙata da ake da ita irin ta ƴa mace Allah ya tara Annabi Yusuf a matsayinsa na annabi kuma mursali. Amma aka gindayo masa da abin da matar da a duniyarta a zamanin ta babu mai kyau kamar ta. A duniyar ta babu wata basarakiya yar saraki wacce take kamar ta. Amma ta zo gare shi Zulaiha da kashi sai ita sai Allah ya ƙi yarda ici amanar mai gidansa. Wani mai jawo masa da ƙarshe shi daga baki da Allah Ubangiji dan ka masa wannan zamanin a hannunsa. Ya zama duk mutumin da zai ci isha sai ta ƙarƙashin Annabi Yusuf. Saboda haka wannan maganganu dama na sha gaya miki irinsu. To yanzu kuma hali yayi na maimaita miki. Kuma wannan mutum da ke gani ishara ce ga duk wani mutum da yake kallonsa. In mutum ya riƙe amana ya riƙe gaskiya to zai gani. In kuma mutum ya yi watsi da abin da aka gaya masa ya ci amana to zai gani a ƙwaryarsa.